Ci gaba da karatu a cikin wannan littafi mai albarka, mu ci gaba da darasi a cikin hadisan Annabi sallallahu alaihi wa sallama, wanda shi wannan malami Az-Zabidi ya tsakuro su daga cikin littafin Sahih Bukhari. Wannan littafi, kamar da kuka sani, hadisan da suke cikinsa duka ingantattu ne, domin hadisai ne na Sahih Bukhari. Wato ya taƙaita littafin Sahih Bukhari ne, ya shafe wasu ya bar wasu. Saboda ka baka da matsala dangane da hadisan da suke ciki, shin sun inganta ko ba su inganta ba. Malamai na musulunci wanda aka rubuta wani sama da shekara 1000 da rubuta shi. Allah ya yi alkawarin tsare wannan addini saboda shine addinin ƙarshe, babu wani addini da za a kuma samu ko wani annabi da za a kuma aikowa sabo wanda zai zo jaddada wa mutane musulunci. Allah ta'ala nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina, man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Uthman ibn Affan da ke nan gadon kaya a cikin wannan gari na Kano, a wannan yammaci mai albarka na Asabar, daren Lahadi, a yau 15 ga watan Zulqa'ida, hijirar manzo sallallahu alaihi wa sallama 1442, wanda kuma yake daidai da 26 ga watan 6 shekara ta miladiya 2021. A wannan majalisi na mako-mako wanda muke karatu a cikin littafin nan mai suna At-Tajrid as-Sarih li Ahadith al-Jami' as-Sahih na Az-Zabidi rahimahullahu ta'ala. Wannan shine darasinmu na 188 na wannan littafi, kuma mun fara sharhin hadisin Uthman ibn Affan radiyallahu ta'ala anhu, wanda Imam al-Bukhari ya fitar da shi, hakanan Imam Muslim da Tirmidhi da Ibn Majah da Imam Ahmad a cikin Musnad da Darimi da malamai da dama na hadisi suka fitar da shi. Yayin da Sayyidina Uthman radiyallahu ta'ala anhu ya zo zai sake gina masallacin manzo sallallahu alaihi wasallam da ke Madina, sai mutane suka yi ta surutu akan wannan. To shi da yake cewa innakum akthartum, lalle kun yawaita surutu ko kun yawaita maganganu da cece ku ce akai. Wa inni sami'tu an-nabiyya sallallahu alaihi wasallam yaqulu, ni kuwa naji annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa man bana masjidan yabtaghi bihi wajha Allah bana Allahu lahu mithluhu fil janna. Wanda duk ya gina masallaci yana neman fuskar Allah, wato yardar Allah da shi, bana Allahu lahu mithluhu fil janna, Allah zai gina masa kwatankwacinsa kamar sa a aljanna. To mun zo gabar fadar annabi sallallahu alaihi wasallam, bana Allahu lahu mithluhu fil janna, Allah zai gina masa kwatankwacinsa a aljanna. Mithluhu sifa ce ta masdar mahdhuf, abinda ake nufi bana Allahu lahu bina'an mithluhu, mithluhu din sifa ce, abinda aka sifanta din an goge shi, sai ka kaddara shi da abinda fi'ilin jumla ya zo da shi. Bana Allahu lahu bina'an mithluhu, Allah zai gina masa gini kwatankwacinsa. To wannan gaba ko wannan faɗa ta annabi sallallahu alaihi wasallam cewa za a gina wa wanda ya gina masallaci kwatankwacinsa ko irinsa a aljanna, ta sa wasu daga cikin malamai suka samu ishkali. Yaya za su haɗa wannan magana ta annabi sallallahu alaihi wasallam da faɗar Allah man ja'a bil hasanati falahu ashru amsalha?
Wanda duk ya zo da kyakkyawan aiki to za a bashi kwatankwacinsa 10. To nan kuma an ce banallahu lahu mithlahu, kaga kamar anan za a bashi kwatankwacin wannan ma'ana guda ɗaya. Can kuma gashi Allah ya ce za a bashi kwatankwacin abin da ya yi iri, wato kwatankwacinsa 10. To anan malamai suka yi ta kawo wato ansoshi daban-daban game da wannan iskali. Wasu suka ce watakila Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi haka kafin a saukar da waccan aya, wato kafin a saukar da faɗar Allah man ja'a bil hasanati falahu ashru amsalha. A lokacin shi kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama wato ya faɗi wannan kafin saukar waccan aya. Waccan aya tana cikin Suratul An'am. Suratul An'am makkiya ce. Wannan kuma abu ya faru a Madina. Domin gina masallatai ba a fara shi ba sai a Madina. A Makka ba a riƙa gina masallatai a Makka ba, lokacin musulmi ba su da yawa, sannan kuma suna yin al'amuransu a ɓoye. Sai bayan hijira ne aka fara gina masallatai. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi wannan ne bayan hijira. Kaga a zo a ce Annabi ya faɗi wannan sannan ayar ta sauka daga baya, kaga akwai mayar da sama ta koma ƙasa, ƙasa ta koma sama. Saboda haka wannan ansa tana da rauni. Wanda to wasu daga cikin malamai suka ce ita mislu tana da, ana amfani da ita amfani iri biyu, laha isti'malat, wato ana amfani da ita amfani iri biyu, ko dai ta zama sifar ce da take zuwa a mufradinta, ko da kuwa mausuf din ba mufrad bane, ko da mausuf ɗinta ba mufrad bane, ta'ti bil ifrad mutlaqan. Sannan kuma wani lokaci sai ta zo daidai da mausufinta, wato abinda aka sifanta din ta zo da mutabaka. Inda take zuwa mufradi ko da mausufin ba ɗaya bane, kamar inda Allah subhanahu wataala yake cewa faqalu anu'minu li basharaini mithlina wa qaumuhuma lana abidun. Anu'minu li basharaini, ma yi imani da mazaje da mutane biyu, sai kuma aka ce mithlina, kaga ba a ce mithlaina ba, kaga mithl ta zo mufrada kuma sifa ce ta abin da yake muta'addid. To kaga a bisa ga wannan kana iya cewa banallahu lahu abniyatan mithlahu, tunda zai iya yiwa mausuf din ya zama adadi ne. Wani lokaci kuma a samu mutabaqa, kamar inda Allah subhanahu wata'ala yake cewa ma min dabbatin fil ardi wala ta'irin yatiru bi janahihi illa umamun amsalukum. Illa umamun kaga jam'i ne, amsalukum shi ma yazo jam'i. To kaga a bisa fuska ta farko ko istimali na farko shine anu'minu li basharaini mithlina, zai iya yiwa a ce banallahu lahu abniyatan mithlahu, Allah zai gina masa gine-gine asharata abniyatin mithlahu, ko kaga ya dace da ayar. Wasu daga cikin malamai suka ce misliya anan fil kamiyya ce ba fil kayfiyya ba. Annal misliya huna bi hasabil kamiyya, wato Allah zai gina masa gini kamar sa a wajen adadi kenan, a wajen adadi, amma wajen kaifiya, wajen sifa za su sha bamban. A wajen kaifiya za su sha bamban. In an ya gina wani abu guda ɗaya a nan, an gina masa wani guda ɗaya a lahira, na lahiran nan zai dame wannan guda ɗayan sau ba adadi. Dan abubuwa biyu sun yi tarayya a adadi, ba lallai su yi tarayya a sifa ba. Kana da gida, gwamnati tana da gida, gidan gwamnati daidai yake da gidanka? Amma ce kana da gida ɗaya, gwamnati tana da gida ɗaya, dukan ku kowa gida ɗaya gare shi, gidan gwamnati ɗaya, gidanka ɗaya, amma gidan gwamnati ya dama naka sau nawa? Saboda haka kaga bi hasabil kammiya kowanne ɗaya ɗaya ne, amma bi hasabil kaifiya in aka duba sifar kuma to ɗayan ya ninninka ɗayan. Saboda haka ana iya samun Allah subhanahu wataala zai gina masa gida guda ɗaya, amma ya yi goman wanda zai gina a nan abin nan. Saboda haka wasu suka ce misliya ɗin a kammiya ne ba a kaifiya ba, bi hasabil kammiya la bi hasabil kaifiya. Amma an san cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la mawdi'u qadami ahadikum fil janna khairun min ad-dunya wa ma fiha.
Inda ɗayan ku yake saka, wato yake taka diddigensa, yake sa kafarsa aljanna, tafi duniya da abin da yake cikinta, tafi khairun min ad-dunya, tafi duniya da abin da yake cikinta. Ashe kaga gida ɗaya a aljanna ya ninninka gidajen da ake da su a nan duniya ba adadi, ba a san ma iya adadin ba. Akwai ruwayoyi da suke nuna, suke goyon bayan wannan taujihin, kamar ruwayar Imam Ahmad da Ahmad ibn Mani a cikin Musnad ɗinsa, hakanan da Al-Bukhari a cikin At-Tarikhul Kabir, da Tabarani a cikin Al-Mu'jam al-Kabir. Hadisin Wathila ya zo da lafazin bana Allahu lahu fil jannati afdala minhu, bana Allahu lahu fil jannati afdala minhu, Allah zai gina masa wanda ya fi wannan. Kaga koda ɗaya ne, amma ya ninninka shi nashi ɗayan da ya gina a nan duniya. A ruwayar Tabarani, hadisin Umama, annabi sallallahu, hadisin Abu Umama, annabi sallallahu alaihi wasallam ce bana Allahu lahu fil jannati awsa'a minhu, Allah zai gina masa wanda ya fi wannan faɗi a aljanna. Kaga wanda yake nuna cewa ko da ɗaya ne, wannan yana kasancewa ɗaya ta fuskar adadi, amma ta fuskar sifa wani abu ne wanda za ka ƙiyasta shi, in ka ƙiyasta shi da 10 ma ka ƙiyasta ka faɗi kaɗan. A wannan riwaya ta Tabarani, hadisin Umama, Abi Umama, tana da rauni a sanadinta. Akwai Ali ibn Yazid al-Alhani da malamai sun raunana shi. Akwai hadisin Abdullahi ibn Amr ibn al-As a cikin Musnad Imam Ahmad, wanda ya zo da silsilat Amr bin Shu'aib an abihi an jaddihi. A ciki Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce buniya lahu baitun awsa'u minhu, buniya lahu baitun awsa'u minhu. Kaga wanda yayi daidai da riwayar Abu Umama. Shi ma sanadin sa yana da rauni, akwai Al-Hajjaj ibn Arta'a a cikin isnadin sa. Amma ka hada shi riwayar wannan da riwayar Abu Umama, zaka yi cewa za su iya tashin zona su zama hasan li ghairi. Akwai hadisin Asma bint Yazid wanda Imam Ahmad ya rawaito shi, at-Tahawi a cikin Mushkil al-Athar, hakanan at-Tabarani a cikin Al-Mu'jam al-Kabir, duka sun rawaito shi daga Asma bint Yazid, afwan, Asma ibn Yazid. Asma, kalmar sunan Asma yana zuwa a matsayin namiji, yana zuwa a matsayin mace. Ce fa inna Allah yabni lahu baitan awsa'a minhu fil janna, fa inna Allah yabni lahu baitan awsa'a minhu fil janna. Saboda haka koda an ce mithlahu din ana nufin guda ɗaya, to amma fifikon sa, fifikon gidan duniya da gidan aljanna, babu shakka fifikon ba kaɗan bane. To wannan ruwaya ita ma tana da rauni ta fuskar isnadi. A cikin sanadinta akwai Mahmud ibn Amr ibn Yazid ibn Sakan, wanda Ibn al-Qattan da Zahabi sun ce majhul ne. Saboda haka kaga ashe misliya anan ba ana nufin mislahu min kulli wajhin ba, ba ana nufin kwatankwacinsa ta kowace fuska ba. Taƙila ana nufin kwatankwacinsa ta wajen adadi, amma ta wajen sifa wannan babu gwaji tsakaninsu. Shi yasa Abu al-Abbas al-Qurtubi a cikin al-Mufhim yake cewa hadhihi al-mithliyya laysat ala zahiriha. Wannan mithliyar da aka faɗa cewa mithlahu ba a zahirinta ake nufi ba. Kakkace in ya gina masallaci a nan duniya, gwargwadon girman masallacin gwargwadon yadda za a yi masa shi aljanna, ba haka ne yake ba. Ce abin da ake nufi, za a gina masa sakamakon wannan ginin, za a gina masa shi ma wani gini, amma wanda yake ya fi daraja, ya fi girma, ya fi ɗaukaka. Kamar yadda ya zo a cikin wata ruwaya, bayan Allahu lahu baitan fil janna, Allah zai gina masa gida. To kaga gida ko da a wajen zubinsa ba ɗaya ke da masallaci ba. Masallaci akan yi shi yadda kuke gani kamar haka, amma gida za a fitar da ɗakuna, za a fitar da falika, za a fitar da duk dai buƙatu na gida. Kaga aka ce baitan, kaga ya maganar misliya ɗin, kaga ba ana nufin kwatankwacinsa 100% ba. Saboda haka in yayi hawa ɗaya a yi masa ɗaya, in yayi hawa biyu a yi masa hawa biyu, ce ba haka ake nufi ba. Kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wa sallama Ya zo a cikin hadisin Jibril alayhi salam lokacin da ya zo yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama: "Bashir Khadijata bi baitin fil janna, bi baitin min qasabin fil janna, la sakhaba fihi wala nasab." Kaiwa Khadija albishir da wani gida a aljanna, da wani gida a aljanna wanda babu hayaniya a cikinsa, babu kuma wahala. Ya ce min qasab, min qasab ay min lu'lu', gida na lu'lu'u, gida na yaqutu. Saboda kaga gida ne amma kuma ba kamar kowane gida ba. Saboda haka wannan hadisi ba yana nuna cewa shi wanda ya gina masallaci ba za a ninninka masa ladansa ba. Wannan wani abu ne da ya riga ya tabbata cewa man ja'a bil hasanati falahu ashru amsalha, wanda duk ya zo da kyakkyawan aiki yana da sakamakon irinsa 10, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ne ya faɗa game da mutumin da zai ɗauki dabino ya bada sadaka. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce: "Man tasaddaqa bi adli tamratin min kasbin tayyib taqabbal, fa inna Allah subhanahu wa ta'ala yataqabbaluha minhu bi yaminihi thumma yurabbiha li sahibihi kama yurabbi ahadukum fuluwahu hatta yasira mithla al-jabal." Annabi sallallahu alaihi wasallam ce wanda ya ɗauki kwatankwacin dabino ya bayar daga abin da ya samu na halal fi sabilillahi, Allah ce zai karɓi wannan, Allah zai karɓi wannan sadakar tashi da hannunsa na dama, sannan kuma ya kiwata masa wannan sadaka, ya haɓaka masa ita har sai ta zama kamar dutse, wato kamar wani falalan dutse, ƙaton dutse, kamar ka ce dale da Goron Dutse. To saboda haka kaga abu ɗan ƙanƙani ne, amma Allah subhanahu wataala ya girmama ladansa a ranar gobe kiyama. Saboda haka ko da masallacin ƙarami ya iya ginawa, Allah zai girmama ladan wannan masallacin matuƙar dai yayi domin shi. To wannan ninninkawar bi hasabil tana samuwa ne bi hasabil ikhlas, gwargwadon yadda mutum ya yi ikhlasi a zuciyarsa, wato ya yi don Allah, gwargwadon yadda zai sa Allah kaɗai a cikin ransa, da kuma yadda zai kyautata aikin, ba ya yi shi jigari-jigari haka ba, ce ai na Allah baya muni. Saboda haka ya yi shi yadda ya gada, ya kyautata aikin gwargwadon yadda zai iya. Shi yasa Sayyidina Uthman ya kyautata ginin sosai, ya kyautata shi kamar yadda ya kyautata ikhlasinsa, domin shi ma Ubangiji subhanahu wata'ala ya kyautata masa sakamakonsa ranar gobe kiyama. Al-Imam an-Nawawi ya yi ishara zuwa ga cewa banallahu lahu mithlahu fil janna, ana nufin musamman bait, wato anan Imam an-Nawawi yana nuna cewa ana nufin jinsi. Mutum ya gina wa Allah subhanahu wata'ala gida, shi ma za a gina masa jinsin gida, amma tarayyar da suka yi shine tarayyar wannan gida ne, wannan gida ne, shine kawai tarayyar su, amma ba kamanceceniya ba. A cikin sharhin da yawa Muslim al-Minhaj yake cewa mithlahu yana nufin amrayni, ahadahuma an yakuna ma'anahu bana Allahu lahu mithlahu fi musamma al-bait, Allah zai gina masa kwatankwacinsa amma a musamman bait, wato a wajen suna na gida kawai suka haɗu, wannan gida ya gina wa Allah, can kuma Allah zai gina masa gida. Amma sifatuhu, amma ta fuskar sifa, fi si'ati wa ghairiha fa ma'lumun fadluha, ce amma idan ta fuskar sifa ce da yalwa, wannan an san yadda falalar lahira yake, ba zai zama daidai da na duniya ba. Annaha mimma la ayna ra'at, la aynun ra'at, wala udhunun sami'at, wala khatara ala qalbi bashar. Za a gina masa gidan da ido bai taba ganin irinsa ba, ba wani kunnen da ya taba jin labarin irinsa, sannan kuma bai taba ɗarsuwa a cikin zuciyar wani ɗan adam ba, ko tunanin yadda yake ma mutum ba zai iya yi ba, ya tunano duk abin da zai tuna ba zai iya kawo sifar wannan abin da Allah zai bashi ba. Ya ce ma'ana ta biyu, Anna fadlahu ala buyutil janna ka fadlil masjid ala buyutid dunya. Zai zanto falalarsa ko darajarsa ko fifikonsa a gidan aljanna kamar fifikon masallaci ne a gidan duniya. Wato gidan da Allah zai masa a aljanna zai zama yana da daraja da martaba da fifiko kamar yadda masallaci ke da shi a duniya. Saboda haka misliya din shine darajar da yake samu. To amma wannan jawabin ko kuma wannan wajihin yana da rauni, kamar yadda Badruddin al-Aini a cikin Umdatul Qari yake cewa wannan wajihin na biyu yana da rauni. A wani gurin Annawawi a wani gurin yake cewa zai yiwu ana nufin bana Allahu lahu mithlahu fil qadari wal masaha walakin anfasu minhu. Za a gina masa kwatankwacinsa wajen gargwado da kuma masaha, wato girmansa, lakinahu anfasu minhu, amma kuma zai fi shi tsada bi ziyadatin kathira, za a yi masa ƙare-ƙare da yawa. To wannan shi ma kusan dai yana nufin bi hasabil kammiya la bi hasabil kaifiya, wato ta fuskar adadi za a yi masa shi ma gini a aljanna, amma ta fuskar sifar ginin wannan wani abu ne da zai sha bamban. Al'aini ya kawo wata magana ta wani daga cikin shurrahu Tirmidhi da bai ambaci sunan shi ba, cikin malamai da suka yi wa Jami'u Tirmidhi sharhi, ya kawo wata magana inda yake cewa wala Allah mithlahu ɗin nan da annabi ya faɗa tambihi ne, jan hankali ne da kwaɗaitarwa akan cewa wanda zai gina masallaci ya yi ƙoƙarin ya gina shi ta yadda za a samu amfanuwa da shi, amfanuwa mai faɗi, don shi ma ya amfanu da abin da Allah zai ba shi aljanna amfanuwa mai girma. Gwargwadon yadda masallacinsa ya amfanar, ya yi shi a gurin da mutane suke da yawa kuma suke amfana da shi sosai, ya sanya masa wasu buƙatu da mutanen da suke zaman masallacin suke nema, to gwargwadon shi ma yadda zai amfana da gidansa a lahira. Kamar kwaɗaitarwa ce na cewa wanda ya tashi to ya yi abin da shi ma a can yadda mutane nan suka samu amfanin abin, shi ma a can ya samu amfanin da yawa. Saboda haka kamar jan hankali ne da kwaɗaitarwa akan wannan. Wannan maganar tashi tana da kyau ƙwarai da gaske, duk da bai sarraha, bai bayyana waye mai ita ba, amma maganar tana da kyau ƙwarai da gaske. Ya zanto yake cewa wa yahtamilu annahu arada an yunabbiha bi qawlihi mithlahu. Yace wataƙila abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake so faɗakarwa da ya ce kwatankwacin sa alal hadd alal mubalagha, wato yana kwaɗaitarwa ne akai matuƙa matuƙa gaya fi iradatil intifa'i bihi fi dunya, wajen nufin amfanuwa da wannan ginin da zai yi a duniya, fi kaunihi yanfa'ul musallin, ta yadda zai amfani masallata, wa yukinnuhum 'anil harri wal bardi, ya tsare su daga zafin rana, ya ba su kariya kuma daga tsananin sanyi, wa yakunu fi makanin yuhtaju ilaihi, ya zanto ya gina shi a gurin da yake da buƙata, wa yakthuru lintifa'u bihi, kuma amfanuwa da shi ta yawaita, li yuqabila al-intifa'a bihi fi dunya intifa'ahu bima yubna lahu fil janna, dan ya zanto amfanuwar da za a yi da shi a nan, shi ma a madadin wannan ya samu amfaninsa na abin da za a gina masa a gida aljanna. Shi yasa wanda zai gina masallaci ya ƙoƙarin ba kawai ya ce ya gina masallaci ba, ya yi ƙoƙarin ya samar da masallacin inda mutane ke da buƙatarsa, ko akwai shi ko babu shi. In babu shi kaga buƙatar tana da tsanani, in akwai shi amma ya yi kaɗan yana buƙatar faɗaɗa shi, ƙara masa wato girma ta yadda zai amfanar da masu zuwa sallah, ya tsare su daga zafin rana ko iska ko ruwan sama. To babu shakka wannan zai fi samun moriyar gidan da za a gina masa aljanna fiye da wanda zai je ya gina masallaci inda za a yi watsi da shi, ba kulawa, ba a ma ibadar a ciki, jifa jifa kaga wani ya shigo ya yi raka ɗaya ya fita, raka'o'in biyun ma da zai yi da bid'a da waye. Kaga wannan ya gina amma ko ba amfana da shi ba, kuma watakila shi ma bai tsaya ya yi binciken inda ya kamata ya gina ba. Saboda ka gina masallaci inda za a amfana da shi ba ɗaya yake da gina masallaci inda ba za a amfana da shi ba, ko amfanin kaɗan ne. Akwai inda za ka ga an gina masallaci an kashe kuɗi, amma ƙarshe bayan shekara ɗaya in ka zo masallaci ba zai gano ba.
Saboda rashin kulawa, waɗanda aka gina wa aka danka a hannunsu ko aka ce nasu ne, ba su ɗauki masallacin da muhimmanci ba. Saboda haka ba shara, ba kula da shi, yayi duk duk al'amuran da aka kyautata shi da shi dai sun lalace, ba kuma mai kula da wannan. To kaga wannan tafiya ta yi tafiya, zai zanto in wani ya zo ya ƙyangyara wani masallaci a gurin, za su gudu su bar wannan. Kaga amfaninsa ya yi ƙaranci. Sauraka wannan magana ta ahadu shurrahi Tirmidhi da Al'aini ya kawo a cikin Umdatul Qari tana da kyau matuƙa da gaske don jawo hankalin masu ƙoƙarin su gina masallaci, su san inda za su yi, ya zanto guri ne da zai amfana. A nan malamin abin nan, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce bana Allahu lahu mithlahu fil janna. Kalmar fil janna tana nuna cewa wanda ya yi wannan aikin ginin masallacin dan Allah zai shiga aljanna. Kamar a ce wanda ya gina masallaci dan Allah zai shiga aljanna. Tunda an ce za a gina masa irinsa a aljanna, ana nufin ya zauna ciki. Mai amfanin a gina masa shi kuma ya tafi wani wuri, ya tafi wuta? Saboda in aka ce za a masa gini irinsa a aljanna, ana nufin shi ma zai shiga aljanna. Saboda ka ishara ce da take nuna cewa wanda ya yi wannan zai shiga aljanna, domin maƙasudin gini shine a zauna cikinsa. Idan kuma ba zai yi a zauna cikinsa ba, sai ya shiga aljannar, shi kaga zai shiga aljanna. A wani hadisi yana nuna cewa mustahabbi ne gina masallaci. Idan kuma ya zanto babu masallaci a gari, babu masallaci kwata-kwata, to gina shi farali ne na kifaya, min furudil kifaya. To duk waɗanda ke wurin alhakinsu ne a samar da masallaci. In aka samar da masallaci, kowa ya yi tarayya a laifi. Amma in ɗaya ya tsaya ya samar da masallaci, to ya ɗauke wa sauran, ko in wasu suka yi sun ɗauke wa sauran. Shi ne abinda Ibn Rajab cikin Fathul Bari yake cewa bina'ul masajidil muhtaju ilaiha mustahab. Gina masallaci idan da buƙatar sa, to abu ne mustahabbi. Wa'addahu ba'du ashabina min furudil kifayat. Amma wasu daga cikin malaman ma sun ce yana daga cikin farali na kifaya. Wa muraduhu, abinda yake nufi, annahu la yajuzu an yukhla misrun aw qaryatun yaskunaha almuslimun min bina'i masjidin fiha. Baya halatta a bar wata alƙarya ko wani gari wanda musulmi suke zaune a ciki ba tare da an samar da masallacin da za a riƙa sallah ba. Saboda haka idan ya zanto ba a samar ba, to duk waɗanda suke gurin suna da laifi. A wannan shine ƙarashin sharhin shi wani hadisi na Uthman ibn Affan radiyallahu ta'ala anhu. Sai mu je hadisi na gaba.
عن جابر بن عبد الله رضي الله عنهما قال: مر رجل في المسجد ومعه سهام، فقال له رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: أمسك بنسالها.
Na'am, karanta na gaba ma, duk kusan abu ɗaya ne.
عن أبي موسى رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وآله وسلم أنه قال: من مر في شيء من مساجدنا أو أسواقنا بنبل فليأخذ على لسانها، لا يعقل بكفه مسلما.
عن جابر ابن عبد الله رضي الله عنهما قال: مر رجل في المسجد ومعه سهام. An karɓo daga Jabir ɗan Abdullah, Allah ya ƙara musu yarda shi da mahaifinsa, yake cewa marar rajulun fil masjidi, wani mutum ya shuɗa cikin masallaci, wa ma'ahu sihamun, yana ɗauke da kibau. Faƙala lahu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, sai manzo Allah ce da shi: amsik bi saliha, ka riƙe kan wato waɗannan kibau, ka riƙe tsinin waɗannan kibau. Misal jam'u nasl, nasl shine alhadida, kan karfan da ake sawa akan a jikin abin da kibiya, wanda shine ke ɗauke da tsininta, shine makamin. A wani hadisi Imam al-Bukhari ya ruwaito shi a cikin Kitabus Salah, babun ya'khudhu bi nusulin nabli idza marra fil masjid. Babi da cewa mutum in ya wuce masallaci Yana ɗauke da kibauto ya riƙe kan kibiyar. Ya fitar da shi a Kitabul Fitan, babu qaulin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam man hamala alaina silah, babin faɗar Annabi sallallahu alaihi wasallama wanda ya ɗaga mana makami. Haka nan Imam Muslim ya fitar da shi a cikin Kitabul Birri was Silati wal Adab. Haka nan Abu Dawud ya fitar da shi a Kitabul Jihad, babun fi nabli yadkhulu bihi al masjid, babin da yake magana akan kibau a shiga da su masallaci. An-Nasa'i shi ma ya fitar da shi fi Kitabil Masajid, babu izhar silahi fil masjid, babin da yake magana akan hukuncin bayyana makami a cikin masallaci. Ibn Majah shi ma ya fitar da shi a Kitabul Adab, babu man kana ma'ahu sahmun falyakhudh bi nisaliha, wanda ke ɗauke da kibiya to ya riƙe kanta. Ad-Darimi ya fitar da shi, Imam Ahmad ya fitar da shi da malamai da dama. Jabir ibn Abdullah yake cewa marra rajulun, wani mutum ya zo shudawa ko ya shuda fil masjid a cikin masallaci. Wani mutum ne wannan? Iya binciken malaman hadisi ba su iya gano wani mutum ba ne. Al-masjid a nan al-ahdiyya ce, alif da lam tana nufin wani masallaci sananne, shine masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Al ce al-ahdiyya ay al-masjid an-nabawi, fil masjid ay fil masjid an-nabawi, ya wuce ya shuɗa cikin masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa ma'ahu siham, siham jam'u saham, saham ɗaya daga cikin nabil, wahidun nabil, ana ce da shi as-saham. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce amsik bini saliha. An-nisal kamar yadda muka ce shine karfan da yake kan abin nan ƙotar ita kibiya. Wannan mutum da ya zo yana wucewa, wasu ruwayoyin sun nuna me yake yi har ya fito da kibau ɗinsa, tunda kibiya tana cikin abin nan ɗinta mai sunansa? Tana cikin kwarinta. Saboda haka fito da ita dole da dalili har a riƙa cewa ya riƙe kanta. A wata ruwaya ta nuna haka a cikin abin Sahih Muslim da Sunan Abi Dawud da Musnad Imam Ahmad, hadisin Abu Zubair an Jabir ya nuna abin da wannan mutum yake yi, cewa amara rajulan kana yatasaddaqu bin nabl fil masjid an la yamurra biha illa wa huwa akhidhun bi nisaliha ko bi nusuliha. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya umarci wani mutum da yake yawo cikin masallaci yana sadaka, yana ba da kibau sadaka, yana ba masallata kibau sadaka. Annabi ce to ka riƙe kan, ka daina nuna musu tsinin. To kaga abin da yasa ya fito da shi take nan, dalilin fito da ita shine sadakar ta yake yi. Haka nan Imam al-Bukhari a cikin Kitabul Fitan ya fitar da wannan hadisi inda yake cewa lafazinsa a cikin Kitabul Fitan, kamar yadda muka faɗa a guri biyu Imam al-Bukhari ya fitar da shi, ya fitar da shi a Kitabus Salah, ya fitar da shi kuma a Kitabul Fitan. To a lafazinsa a can Kitabul Fitan yana cewa wani mutum ya shuɗa ta masallaci, marra fil masjidi bi ashumin, yana riƙe da tako abin nan kibau, kad abda nusulaha, ya fito da kawunan kibau ɗin. Fa amarahu an ya'khudha bi nusuliha la yakhdishu musliman, ya ce ya riƙe kan wannan kibau kada ya jima wani musulmi rauni, kada ya yakushi wani musulmi, kada ya karci wani musulmi. To kaga wanda ya fito da illar da sa annabi ya ce a riƙe, dan kada a je garin miƙa ma wannan sadaka ka soki wani kuma wataƙila kuma ba a san irin yanzu kibanmu da ake sa dafi a ciki, kaga tana taɓa mutum kuma shikenan sai ya zama wani miki, kuma a yi ta magani a yi ta wahala. To faɗar annabi ce kai la yakhdishu musliman ko la yakhdishu musliman, wannan yana nuna shine sababin da yasa annabi ya ce a riƙe kan kada a ji wa wani musulmi rauni. Haka ya zo a cikin hadisin Abu Musa al-Ash'ari wanda za mu karanta shi, wanda aka karanta shi shine Yake cewa an Abi Musa radiyallahu anhu an Annabi sallallahu alaihi wa sallama qala man marra fi shay'in min masajidina, wanda duk ya wuce ta cikin wani ɓangare na masallatanmu, au aswaqina, ko kuma kasuwanninmu, bi nablin, yana ɗauke da kibiya, falyakhudh ala nisaliha, to ya riƙe kan kibiyar, la ya'qir bi kaffihi musliman, kada ya soki wani musulmi da ita. Lafazin hadisin Abu Musa a cikin Kitabul Fitan: idza marra ahadukum fi masjidina aw fi suqina wa ma'ahu nablun, idan ɗayan ku ya wuce ta masallatanmu ko ta cikin kasuwanninmu yana riƙe da kibau, falyumsik ala nisaliha, to ya riƙe kan kibiyar kawunansu. Aw qala falyaqbid bi kaffihi, ko kuma ya ce ya damƙe wannan kan kibiyar da hannunsa, an yusiba ahadan min almuslimin, ay karahiyata an yusiba ahadan min almuslimin, kada ya je ya jima wani daga cikin musulmi rauni, minha shay'un, kada wani abu daga cikin wannan kibiyar ya jima wani daga cikin musulmi rauni. A wani hadisi na biyu, hadisin Abu Musa al-Ash'ari, Imam Muslim ya fitar da shi a cikin Kitabul Birri was Silati wal Adab, haka nan Abu Dawud a cikin Kitabul Jihad, babun fi nabli yadkhulu bihi al-masjid, haka nan Ibn Majah a cikin Kitabul Adab. Ce la ya'qir bi kaffihi, la ya'qir ma'anahu la yajrah, kada ya jima wani musulmi rauni. Ya zo da ɗauri la ya'qir saboda jawabul amri ne, jawabul amri ne, falyakhudh jawabuhu la ya'qir, saboda ka zai zama shi ma a daure yake. An fahimta? Sannan bi kaffihi ɗin nan muta'alliq ne da falyakhudh, ay falyakhudh bi kaffihi, an gane, yayi riƙe da tafin hannunsa, ya jimƙe tsinin da tafin hannunsa. An yusiba, kitabul fitan ya zo an yusiba ay karahiyata an yusiba bihi ahadan min almuslimin, dan kada ya jima wanda daga cikin musulmi rauni. A nan za mu ga Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ambaci masallaci, ya ambaci kasuwanni, wanda faɗar dalilin da yasa aka ce a riƙe kan ta wannan kibiya na cewa ka a soki wani, za a fahimci dalilin faɗar kasuwanni. To da duk gurin haɗuwar mutane ne, da masallatai inda za a haɗu a taro, da kuma kasuwanni inda yawanci ana cunkoso, to mutum ya fito da kibiya kuma ya zanto yana yawo da ita cikin mutane, to babu shakka zai iya jima wani rauni ba da gangan ba, kuma ya zo yana ba shi haƙuri. To tun farko ma kada ya yi abin da zai jima wani rauni ɗin, ya riƙe kan wannan kibiya. Wannan yana nuna babu bambanci tsakanin masallaci da kasuwa a nan. Amma wasu malamai suka ce a'a, masallaci yana da wata khususiya fiye da kasuwa. Shi masallaci an ruwaito hadisin cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana isharu silahi fil masjid, ya hana mutum ya fito da makamansa a cikin masallaci. Saboda shi akwai wani ƙarin hani fiye da a ce abin nan, fiye da kasuwa. A cikin Sahih Muslim, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa falyakhudh bi nisaliha thumma liyakhudh bi nisaliha thumma liyakhudh bi nisaliha, har sau uku Annabi ya faɗa, ya riƙe kan wannan kibiya, ya riƙe kanta, ya riƙe kanta, ya riƙe kanta, har sau uku Annabi ya faɗa. Wannan faɗarsa sau uku, kamar yadda Abul Abbas al-Qurtubi yake cewa at-ta'kid ne wal mubalagha ala sadd zari'a, idan akai matuƙa wajen a hana, a toshe kafar da za ta iya wani abu da zai cutar da musulmi daga gare ta. Wanda an san wani yana daga cikin abin da Imam Malik ya yi hujja da shi, yake hujja da shi wajen saddu zari'a. Wato wani abu ko da a zahirinsa ba za ka ce ga laifin da yake da shi ba, amma in ya zanto ta haka zai iya haifar da wani abu na laifi, to sai a ce kada ya maye wannan abu, sai a hana shi. Mutum dan ya fitar da makaminsa ya riƙe, wannan a zahiri babu komai, amma kasancewar yin haka zai iya kaiwa ga cutar da wani, ko da gangan ko ba da gangan ba, to sai aka ce gaba ɗaya ma kada yi.
Wanda ita ce ake kira saddu dhari'a, a hana ka wani abin da asalinsa mubah ne, asalinsa an halatta yinsa, amma in aka bari ana yinsa kuma zai haifar da wani abin da ba a so, to sai a ce an dakatar da kai daga yin wannan abin, saboda kada a je a haifi wani abu wanda yake da muni ƙwarai da gaske. A saboda haka annabi ya maimaita a ruwayar Muslim, falyakhudh bi nisaliha, falyakhudh bi lisaliha, dan ya nuna maka cewa abin umarnin yana da ƙarfi ƙwarai da gaske. A ruwayar Bagawi, falyakhudh bi nisaliha yamuddu bihinna sautahu. A ruwayar Bagawi har ma daga muryarsa yake yi, wato falyakhudh bi nisaliha, falyakhudh bi nisaliha, wato ba kawai falyakhudh, a yana ma daga muryarsa sosai a wajen faɗarsa. Abu Musa al-Ash'ari, kamar yadda ya zo a cikin ruwayar Muslim da waninsa, yake cewa wallahi ma mutna hatta sadadnaha ba'duna fi wujuhi ba'd. Ce wallahi ba mu mutu ba, wato ba mu koma ga Allah ba, sai da muka harba wa junanmu waɗannan kibau, sai da muka wato ɗana muka yi saitin junanmu da su. Wannan yana nufin abin da ya faru na fitintunu tsakanin sahabban Annabi sallallahu alaihi wa sallama, wanda har suka riƙa harbin junansu da kibiyoyi, wasu suka mutu a nan, suka yaƙi junansu. Yana faɗar wannan ne cikin takaici da damuwa. Yana takaici, gashi an ce ma kada mu wuce ta cikin jama'a muna nuna wa junanmu shi, amma sai gashi kafin ka ce me muna ma yin saiti yadda mutum zai ɗana ya harbi ɗan uwansa, wanda shari'a bata ce ka riƙe ba dan sai dan a samu ta'atuf, a samu tausayin juna, a samu soyayyar juna, a samu haɗin kai, wanda shine makasudin shari'a, shine makasudin shari'a. Kamar ne ce la yakhdishu bihi musliman, ka riƙe kakka karci musulmi da alkhadsh shine ka karci wani, kakka ma karce shi, ba magana ce ake ta ka harbe shi ba ko ka halaka shi da wannan. To shi yasa Abu Musa al-Ash'ari in ya rawaito wannan hadisin, shi ka riƙe kada ka karci wani, ya ce to wallahi gashi sai ga ba mutu ba mun koma ga Allah ba sai da muka riƙa yi wa juna saiti muna harbin juna da shi. Al-Qadi Iyad a cikin Ikmalul Mu'lim yake cewa yushiru ila ma kana fil fitani ba'dahu alaihi salatu wassalam, yana ishara zuwa ga fitintunun da suka kasance bayan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, wa qitalihim ala at-ta'wil fil khilafa, da yaƙe-yaƙen da suka yi a junansu wajen fassara, wato tawili as-sa'iq, kowa yana da wani hujja da ya riƙe, kamar da aka sani kuma aka sha maganar cewa kowa daga cikin waɗannan ɓangarori biyu da suka yi ta faɗa, kowa yana ganin cewa abin da yake yi daidai ne, ba wanda yake yi da son zuciya ko wanda kawai yake yi don duniya, a yana ganin wani abu yake so ya tabbatar na gaskiya. Saboda haka wannan har ta kai shi ya ɗau makami, ɗan uwansa ya ɗau makami, suka yi faɗa. Shine at-ta'wil as-sa'iq. To Annabi sallallahu alaihi wasallama saboda tausayinsa ga al'umma, tausayinsa ga mu'minai, shi yasa ya ma hana wani ya ɗauki makami ya riƙa yawo da shi cikin musulmi tsirara. Wa rahmatan lahum ma yusibu ba'dhum minha min khadashin wa shay'in inda mururihi min ghairi qasd. Dan tausayi na manzo sallallahu alaihi wasallama kada wani abu ya je ya samu mutum na karta ko suka ba tare da niyya ba. Wa alla yata'adha ba'dhum min ba'd bimithli hadha alqadar, kada sashin su ya cutu da sashi da gwargwadon wannan cutuwar, wato abin da ya shafi su dan suka haka ko dan karta ko ya kusa. Annabi baya san a ce ma wani musulmi yayi sanadiyar ya kushe dan uwansa. Faja'a ba'dahu ma akhbara bihi Abu Musa, sai ga kuma abin da ya faru wanda Abu Musa yake ba da labari min alqasd ila dhalika ala bawni ma bayna alhalai, duk da wanda zai wuce ko wataƙila ma kamar yadda wannan shi bawan Allah da aka yi hanin a sanadiyarsa, ai kaga shi sadaka ma yake yi da ita, kuma abu ne da ake sayen shi da kuɗi, ba tsunto shi ake ba, ba kaɗo shi ake a itaciya ba, bishiya a ce za a kaɗo, a'a abu ne sai maƙera sun zauna sun ƙera kuma sai an saya. To.
Amma ya saya ya kawo yana sadaka da shi ga musulmi a masallaci, amma aka ce ya riƙe kan kai ya je ya soki wani da wannan. To kaga manufar ma ba ɗaya bace da wanda shi ya fito ya ɗana shi dan daman ya yi harbi ne, dan daman ya cutar. Wannan hadisi daga cikin fawaid ɗinsa akwai bayanin kyan halin ma'aiki sallallahu alaihi wasallama da sifarsa ta tausayawa ga al'ummarsa, kamar yadda Allah subhanahu wata'ala ya sifanta shi, wa innaka la'ala khuluqin azim, ce laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum harisun alaikum bil mu'minina raufur rahim. Allah sifanta shi da cewa azizun alaihi ma anittum, abin da duk zai wahalar da ku babba ne a wajensa, yana jin girman abin, a ce abu ne zai wahalar da ku. Wa'lamu anna fikum rasulullah law yuti'ukum fi kathirin min al-amri la'anittum. Ce ku sani akwai manzan Allah a cikin ku, da a ce zai muku biyayya cikin al'amura da yawa da kun wahala. Yadda wani zai ce a yi kaza ya Rasulallah, da a ce annabi zai yarda a riƙa yi. Wanda zai ce a fi kulle amin ya Rasulallah, ce an rubuta muku hajji ku je ku yi hajji duk shekara sai mun je. To da annabi ya ce na'am fa, to amma annabi sai ya shiru ya ƙyale shi, ce da na ce na'am shikenan duk shekara sai ka je hajji, kuma da ƙarshe mutane su ta gunaguni. Yana daga cikin abin da wannan hadisi yake nunawa ladabin wanda zai shiga masallaci, adab, wato irin ladubban shiga masallaci ko kasuwa ko wajen taron mutane. Idan mutum yana da wani makami to ya zanto bai fitar da wani abin da zai cutar da mutane a fili ba na wannan makami. Kamar wani jami'in tsaro wanda yake riƙe da bindiga, to kada ya shigo cikin mutane kuma yana nuna musu kan bindigar. In aka samu tsautsayi alburushi ya kubuce, kaga sai ya kisa. Ko na san cewa ko a horon da ake ba su ba a yadda su yi haka ba, sai dai su daga ta kalli sama ko ta kalli ƙasa, amma ba ta kalli mutane ba. Duk da cewa za ka ga wasu, ban sani ba ko rashin bin tarbiyyar da aka ba su ne ko kuma menene, za ka shiga mota sai a ɗana ta, mutane na gittawa kuma an sa an saita musu ita, ko ta kwana ne ko menene, irin yana cikin ƙasar da yake ana a firgice. Yan shekarun baya akwai wannan shirin ko ta kwana ɗin da ake da ɗarɗar da wahala da abin, amma abubuwa sun yi sauƙi. So bai kamata a ce jami'in tsaro yana cikin gari ya ɗana bindiga kuma yana nuna mutane da ita ba. A musulunci wannan bai halatta ba, kuma na san a dokar sojan ma ba, a dokar abin nan masu ɗamaran ma ba a yadda da haka ba. To annabi sallallahu alaihi wasallam shi ya fara hana haka. Ka shiga jama'a kana nuna su da makami, ba a yadda ba. Duk inda taron jama'a yake ba a yadda ka shiga ka nuna su da makami ba. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi hani, ya yi tsawatarwa sosai akan mutum ya riƙa nuna wani ɗan uwansa da makami ko da da wasa. Akwai hadisin da Imam Muslim da Imam Ahmad da Darimi suka da Tirmidhi suka fitar, hadisin Abu Huraira, yake cewa qala Abul Qasim sallallahu alaihi wasallam: man ashara ila akhihi bi hadidatin fa innal mala'ikata tal'anuhu hatta wa in kana akhahu li abihi wa ummihi. Wanda duk zai riƙa nuna dan uwansa da makami, hadida ana nufin makami na ƙarfe ko kibiya ko mashi ko takobi ko bindiga, ya nuna ɗan uwansa, annabi ya ce to mala'iku na tsine masa, suna tala'antarsa. Annabi ya ce wa in kana akhahu li akhihi wa ummihi, ko da ɗan uwansa ne da suka fito ciki ɗaya, wanda suka haɗa uwa da uba, kaga dai shine ƙarshen wanda ake ganin cewa ba zai yi haka da niyyar cutar da shi ba saboda kusanci.
In ya nuna shi, kai da ka gane cewa ba zai yi dan ya cuto ko shi ne, mala'iku sai sun tsine masa albarka. To yanzu kaga masu yawo da bindiga suna nuna mutane, wace irin tsinuwa ce ba su ji batar mala'iku? Saboda haka a daina. In kuna can daji inda abokan adawar suke, waɗanda ake neman ruwa a jallo, ku ta nunawa, amma a cikin gari ku ɗaga ta sama. In kun fita gari inda kuke tsoron akwai wasu za su iya kawo farmaki, Allah ya kiyaye, sai ku ɗana kayarku. Amma kana cikin gari kana nuna mutane da makami, ka ji abin da manzo Allah ya ce, fa innal mala'ikata tal'anuhu. Saboda ko a gidanku ne, cikin ƴan uwanka, danginka, wa in kana akahu li abihi wa ummihi. Annabi ya faɗi wannan dan a nuna maka cewa kada ka ce ba da gaske nake ba. An san ba wanda za ka nuna da makami kuma ya zanto ba da gaske ke ba kamar ɗan uwanka da kuka fito ciki ɗaya, uwa da uba. A cikin sahihain, hadisin da Musnad Imam Ahmad, hadisin Abu Huraira, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa la yushir ahadukum ila akhihi bis-silah fa innahu la yadri ahadukum la'alla ash-shaytana yanzi'u fi yadihi fayaqa'u fi hufratin min an-nar. Kada ɗayan ku ya kuskure ya nuna ɗan uwansa da makami, kada ɗayan ku ya kuskure ya nuna ɗan uwansa da makami, don bai sani ba wataƙila shaiɗan ya tankwaɓa hannunsa ya je ya faɗa cikin ramin wuta. Wanda ce inna shaitana yanzagu bainakum, kaga shaiɗan yana nan tare da ku. Saboda baka san sanda zai kwaɓe hannunka ba, ko ka natsa kunamar ka je ka yi kai kisa, kuma ka zanto ka faɗa cikin wuta. Kaga kenan wanda duk zai yi wannan bayan ya ji hani ya zo ya yi irin kisan na ganganci, to babu shakka sakamakon da annabi yake faɗa, fa yaqa'u fi hufratin minan nar, zai faɗa cikin ramin wuta. Saboda haka babu bambanci tsakanin wanda zai yi da gaske da wanda zai yi da wasa, kamar yadda Abul Abbas al-Qurtubi yake faɗa, dukkaninsu wanda zai yi da gaske da niyyar kisa ko ya jima ɗan uwansa, wannan zahiri kowa ya san haramun ne. Wanda zai yi da wasa, akwai tsoratar da musulmi kuma a ciki. Duk wanda ka nuna da bindiga ko ka nuna da wuka ko takobi ko abin nan, dole zai kaɗu. Za ka je na kaga bana son wannan, bana so fa, bana so fa, ko ya san ba kana dariya yana kaga tsautsayi tsautsayi ake, bacin rana ake gudu. Saboda haka zai nuna baya so. Kaga akwai jefa tsoro a cikin zuciyarsa. Kuma wali annahu zari'atun ila al-qatl wal jarh, hanya ce ta jawo kisa ko ka jima mutum rauni, wanda dukkan su an haramta su. Domin shi yasa an ce fa innahu la yadri la'alla shaytan yanza'u fi yadihi fa yaqa'u fi hufratin minan nar. Sannan a cikin wannan hadisi akwai nuna wato musulmi, dukkan wani musulmi yana da hurma, yana da daraja, yana da daraja. Saboda kar a yi wani abin da zai keta alfarmarsa. Hakanan masallatai su ma suna da daraja, suna da alfarma. Kada a yi wani abin da zai keta alfarmarsu, musamman ma lokutan sallah, kada a shigo da irin waɗannan abubuwa. A hakanan a cikin wani hadisi akwai nuna girmama sha'anin jinin musulmi. Jinin musulmi al'amari ne yana da girma. Ka duba ɗan ƙwarza ne wannan da za ka iya ji masa, annabi ya hana, ballantana kuma a zubar da jinin musulmi ya kwarara a ƙasa. Babu shakka wannan al'amari ne mai girma ƙwarai da gaske. Kuma wannan har ila yau yana nuna cewa ba a shiga masallaci da makami sai idan akwai buƙatar haka, sai da buƙatar haka. Sannan kuma wannan yana nuna har ila yau mustahabbi ne a yi kyauta da kibiyoyi, musamman ga mayaƙa a wancan lokacin, shine abin da suke fita da shi yaƙi. Mutum baya da su ma baya da abin da zai fita yaƙi, yaƙin ya sauka da kansa. Saboda in wani ya siyo ya ba wa mayaƙan abin da za su yi yaƙi da shi, ya yi wani aiki na alkhairi. Hakanan cikin faɗar Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya ce la yakhdishu bihi musliman, ya nuna cewa hukunce-hukuncen shari'a suna da dalili, suna da illa, suna da sabab, wanda babu laifi a yi bayanin kowace hukunci cewa ga sababinsa ga illarsa. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi dalilin da yasa ya hana. Sannan Imamu Nawawi yana cewa a cikin wani hadisi akwai ijtinab kullu ma yukhafu minhu ad-darar, Duk wani abin da ake jin tsoron ya cutar, to wajibi ne a nisance shi. Duk wani abin da ake jin tsoron zai cutar, to wajibi ne a nisanci wannan abu. An nuna mun cewa lokaci yayi, za mu tsaya a nan. Abin da muka yi na daidai, Allah ya ba mu lada, wanda muka yi na kuskure, Ubangiji ya fi mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.